Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan lokaci, sunana Awal Ado Jogana da Kwankwasiya Reporters TV. A wannan lokaci za mu tattauna akan larurar take faruwa, wato coronavirus, wacce aka fi sani da COVID-19. A tare da ni akwai masanin kimiyyar binciken cututtuka wanda za mu tattauna wannan matsaloli da shi insha Allah a wannan lokaci. Da haka sai ku biyo mu domin sauraron abubuwan da za mu tattauna, domin su san akan me za mu tattauna wannan matsaloli da muke ne tattaunawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Scientist Haruna Idris Shu'aibu Sheka, ma'ana scientist masanin kimiyyar binciken cututtuka.
Okay. Masanin binciken cututtuka masu yaɗuwa, mune maka barka da zuwa. Idan zan tambaye ka, wannan cuta da ake ta kira COVID-19 coronavirus, wai menene ita? Menene coronavirus?
Assalamu alaikum warahmatullah. Na farko, wannan cuta da ake magana, cuta da ta addabi duniya ta zama cewa kamar annoba. Cuta ce wadda ta samo asali cewa ba sabuwar cuta ba ce. Akwai daga inda ta samu asali, take da rabe-rabe kafin a zo wannan. To alhamdulillahi, kafin wannan gaba akwai lokacin da scientist, masana kimiyya na binciken al'amura irin wannan, wanda shekara kusan 70 da ta wuce a baya suka yi bincike akan cuta irin wannan da zumma cewa suka ba da jadawali cewa akwai yiwuwar wani lokaci da zai iya zuwa wannan cuta za ta iya zuwa ta addabi dabbobi da mutane gabaki ɗaya ma a duniya. An samu rabe-rabenta kamar guda uku. Na farko akwai wadda ake kiranta da suna MERS CoV. MERS-CoV ɗin yana ba da ma'ana cewa Middle East Acute Respiratory Syndrome, ma'ana cutuka da ake samunsa a ɓangaren shiyar Middle East wadda take da alaƙar matsala a ɓangaren numfashi wajen shaƙar iska da fitarwa. Sannan akwai kuma wata gaɓar da ake kiran wata da suna SARS, ma'ana Severe Acute Respiratory Syndrome, wadda ita ma ta shafi wani ɓangare da yake cikin duniya. Yawancinta wannan akwai case ɗin da aka yi shekara 2002 to 2003 da aka samu irin wannan case ɗin a Saudiya, wanda aka samu wannan acute respiratory tract ɗin syndrome ɗin, wanda da aka samu masana kimiyya suka yi bincike suka gano, aka samu aka yi maganin wannan lamarin cutar. To bayan ga haka, a wannan shekara da muka shigo tamu ta 2019, ba kowa ne ya san abubuwan da aka yi ajiye su da bayanansu a baya ba zuwa yanzu. Shi sa ta yanzun da ta faru sai ta faru a ƙasa ta China, wanda kuma a baya akwai rabe-rabenta wanda aka yi bayanai a kansu aka ajiye su. Mutanen da suke a ɓangaren irin lafiya irin wannan namu na binciken al'amuran cututtuka, su sun san da wannan tarihi na wannan cuta. To amma Allah da ikonsa, wannan cuta da ake kiranta coronavirus COVID-19 da ta faru a ƙasa ta China, idan muka ɗauko bayanai irin na baya cewa ɓangaren dabbobi, ɓeraye da mutane, so shine yanzu yanayi ya zo kuma ta faru akan al'umma. Faruwarta akan al'umma shine yanayin ita cutar ba komai ne yake faruwa ba illa idan ta samu ta shiga jikin mutum, za ka same ta ne tsakanin mu'amala da dabbobi. Za ta samu ta shiga jikin ɗan adam. In ta shiga jikin ɗan adam ba komai take ba, za ta tafi ne ta je ta kama mu'amala da abin da ake kira RNA a jikin ɗan adam da ake samo daga jikin nuclear kuma.
Ban tare numfashinka ba, wato idan na fahimta kenan wannan cuta ta samo asali ne daga dabbobi kenan.
Ai ainihi irin poultry ɗin nan ne, ma'ana gidan kiwon kaji ko dabbobi irin alade ko awakai.
Ya fara faruwa akan su kaji, daga baya aka yi bincike aka gano cewa to zai dawo kan dabbobi, daga kan dabbobi sanda muna mu'amala da dabbobi zai dawo kan ɗan adam. To shine akan wannan gaɓar da muka samu kanmu wannan shekara ta 2019, abun ya dawo kan ɗan adam. Da ya dawo kan ɗan adam kuma, shi mu'amala da yake da ɗan adam shine ba komai yake ba. Zai shiga jikin ɗan adam ne, in ya shiga zai mu'amala da nucleus ɗinsa, tunda a nan ake production na DNA and RNA. Ma'ana wani abu ne da Allah ya yi shi a jikin ɗan adam wanda dukkanin wata al'ada ta jikin ɗan adam wajen halitta yake mu'amala da wannan abun. To idan ya shiga, ba abun da yake, in ya shiga zai je RNA ɗin nan zai haɗu da wani abu da ake kira protein, ma'ana to a Hausance wani ɓangaren sassan abinci da yake mu'amala a jikin ɗan adam zai je ya haɗu da shi sai ya tafi. Ba ko ina yake zuwa ba, sai ya je manumfashi na mutum. Shi kuma manumfashi na mutum abu ne, guri ne mai hatsari a rayuwa. Duk sanda aka ce numfashin mutum ya samu matsala, to komai na jikin ɗan adam ya samu matsala a rayuwarsa.
To, kafin mu zo ga illar da zai kawo, yana da kyau mu fara tattaunawa akan ta wace hanya ake kamuwa da wannan cuta. Tunda ka mana bayani abin nan ya taso daga kan dabbobi ya dawo mutane. Tunda ya dawo mutane, yanzu kenan daga mutum zuwa mutum kenan wannan cuta take yaɗuwa. Idan daga mutum zuwa mutum ne, ta wacce hanya mutum zai bi ya kamu da wannan cuta kenan tsakanin mutum da mutum?
To alhamdulillahi, kamar yadda mu a karance a iliminmu na kimiyya muka sani kuma muka binciko, kuma hakki ne mu zo mu gaya wa al'umma abin da yake faruwa, tunda amana ce Allah ya riga ya ba mu. To kafin na yi bayani dai, ina so a ce a fanni na lafiya idan an zo shi za a yi magana, kai mutum idan ba ɓangaren ka ba ne kai bi ne naka. Wanda idan al'umma sun zo sun gaya, shine Allah ma ya ba da damar cewa kowa da akwai ɓangaren da zai je ya yi iliminsa don ya zo ya faɗakar da al'umma ga abin da yake faruwa. To ita wannan cutar, hanyar kamuwa da ita hanya ce mai sauƙi. Hanya ce mai sauƙi kuma hanya ce mai wahala idan har kai ka kare kanka daga abin da yake faruwa. Misali, me hanya ce mai sauƙi? Ta samu wasu gaɓoɓi wanda al'umma in dai suna yin wannan abun dole za a samu wannan matsalar. Gaɓa ta farko ita ce mu'amala. Ita mu'amalar nan ta haɗa da cewa wajen tsayawa a yi musayan maganganu, a yi cuɗanya. Misali, a cuɗanya akwai yiwuwar jikin wani ya taɓa jikin wani, akwai yiwuwar gumi na jikin mutum ya taɓa jikin wani, akwai yiwuwar mutum ya iya yin kaki ko a wajen magana wani sinadari na bakinsa da ake kiransa, muna kiransa saliva, a Hausa ana kiransa yawu, zai iya fita. In ya fita zai iya rabuwa, zai rabu ya iya taɓa jikinka, ya taɓa jikin mutum. Sanda zai taɓa jikin mutum, mutum bai sani ba. Ka taɓa shi da hannunka, ka je ka samu wani guri ka sa hannunka a gurin. Wani wanda bai sani ba shi ma ya zo ya sa hannunsa a gurin. To kai kaɗai inda ka taɓa wannan sinadarin yawun ko wannan gumin ka sa a wani gu, wani shi ma ya zo ya sa hannunsa, daga sanda ya sa hannunsa shi ma zai ɗauka, zai yi gaba da shi. In ya yi gaba da shi, shi ma wani zai zo haka zai je ya ba wani hannunsa. Daga baya hannunsa shi ma zai je, wani zai iya cin abinci ma ba tare da ya wanke hannunsa ba. Wannan ne yasa ake kawo shawarwari na kan cewa mu malaman lafiya muke kawo shawarwari cewa hanya mafi sauƙi shine cewa mutane su rabu.
To misali, kamar hannun ƙofa, hannun ƙafar bene da gurare daban-daban, an ce ta wannan hanya ma mutum zai iya kamuwa. Idan misali wanda ya kamu da wannan cuta ya zo kamar ya kama ƙofar ɗaki ya buɗe, kai ma idan ka zo kama wannan ƙofar ɗaki, idan hannunsa ya zama affected, wai an ce zai iya kamuwa. Shin ta wannan hanyar ma zai iya yiwuwa?
Eh, wannan abu ne mai sauƙi. Hanyar da aka faɗa gaskiya ne, saboda dalili ita wannan ƙwayar cuta tana ɗaukan sa'o'i har awa 8 ma a guri lokacin da aka zo aka saka ta a gurin. Duk abin da aka san ana taɓa, wani ya zo ya taɓa shi, in dai mai wanda ya taɓa wannan sinadarin na cutar ya zo ya taɓa abun, akwai yiwuwar wani ya zo ya taɓa shi ma ya taɓa ya ɗauka. Wannan abu ne gaskiya ne kuma abu ne mai sauƙi, na shi ne ma hanyar da aka fi kamuwa ma da cutar mai sauƙi ta wannan ɓangaren.
To idan zan yi tambaya game da yawon kuɗi da yake circulating a hannun mutane. Ni dai ta ɓangare na ina ganin hankali yana tashi game da yanayin yadda na ga mutanenmu suna mu'amala da kuɗi da kuma sai da kayan tanɗe da maƙulashe. Misali, ka je gurin mai nama ko mai ƙosai, A cikin al'ummarmu za ka kula da cewar hannun da ka miƙa kuɗi aka karɓa, da shi za a irgo ƙosai a zuba maka. Shin ta wannan hanya kana ganin shi ma zai zama hanyar da za a iya kamuwa da wannan larura?
Sosai ma kuwa, wannan hanya ce mai sauƙi. Ai dama ita hanyar kamuwa ɗinta, duk wani mu'amala da wani abu zai je hannun wani ya dawo hannun wani. A nan ake kamuwa da ita. Kuɗi yana yawo, baka san inda zai je ba, ko ina yana zuwa. Kuma da sanda mutum ya karɓa, da ma a ce mutum zai karɓi kuɗin, yana karɓa kafin ya ba wani zai sa abu ya wanke hannunsa. To za a samu hanyar da za a ɗan samu raguwar abu. Amma da mutum ya karɓi kuɗin zai iya ba wani. Wani lokacin ma aljihunsa zai saka shi. Kuma daga sanda ya sa aljihunsa ɗin nan ko ya ba wani ba wanke hannu, haka zai ɗau wani abun da za a amfani da shi ya damƙa ya ba mutum ya je ya amfani da shi.
Wato dai idan mun kula da idan mutane za su kiyaye da dokokin da masana lafiya za su faɗa kenan dai za a samu sauƙin yaɗuwar wannan larura, inda na fahimci zancen ka.
To shine ma hanyar da muke ta jan hankalin mutane. Na farko muke gaya mutane ita wannan cutar akwai yanayin da ake ganewa mutum ya kamu da ita. Akwai yanayin kuma da ake ganewa mutum yadda zai kare kansa daga ita.
To wacce hanya ce zan iya gane cewar ko zan ji a jikina ko zan ga wani yana ciki in ba shi shawara ya je ya ga likita, ko kuma ni in ni ne na samu na fara jin wannan alamu ya kamata in je in kai kaina ga likita, sannan kuma me ya kamata na fara yi? Mune maka godiya a madadin masu kallon mu game da yadda ka ba mu cikakken lokacinka domin gudanar da waɗannan duk bayanai domin al'umma su ƙaru, domin wayar da kansu. Kiran da za mu yi ga al'umma shine da mu yi amfani da abin da masana suke gaya mana game da wannan larura. Malamai sun yi magana, masana lafiya suna ta magana, ga kuma shugabanni su ma suna ta ɗaukan matakai na yadda za a yi a ga cewar an kau da wannan larura ta shigo cikin al'ummarmu. Da haka babu abin da ya dace illa mu tsaya mu bi waɗannan ɓangarori guda uku domin ƙoƙarin kautar da wannan larura da ta addabi duniya. Muna addu'a Allah ya bawa, Allah ya kai babban baƙonmu gida lafiya.